A safiyar yau Laraba an waye gari da wani lamari da ba shi da daɗin ji, inda masu sana'ar zirga-zirgar ababen hawa nau'in adaidaita sahu suka rufe titin Nnamdi Azikiwe wanda aka fi sani da titin bypass, babu shiga babu fita. Masu adaidaita sahun da sun zargi jami'in hukumar 'yan sanda na ƙasa reshen jihar Kaduna da bindige musu abokin sana'ar su. Sun ce matukin adaidaita sahun ya sanya labule a jikin adaidaita sahun shi wanda doka ta haramta. An buƙaci ya tsaya kuma ya ƙi, shi ne daga cikin 'yan sandan guda ɗaya ya fusata kuma ya bindige shi. Rahotanni da ba su da tabbaci sun ce ɗan sandan ya haɗa har da fasinjan da mai adaidaita son ya ɗauko ya harbe zuwa lahira. Wani rahoto ya bayyana cewar ɗan na goro mai adaidaita son ya hana ɗan sandan shine ya fusata shi ya bindige shi. Wannan baƙin labarin ya faru ne a tsakanin Kabala Junction zuwa unguwar Nasarawa da ke kan titin bypass a jihar Kaduna. Akan wannan bakin labarin ga wasu daga cikin ra'ayoyin masu sana'ar adaidaita sahu a kan titin.
Sunana Mas'ud Bello Abubakar. Eh, sana'a ta tuka keke NAPEP, ni ne discipline officer na Dutsen Maba Express. Abin da ke faruwa, 'yan sanda ne suna tare kekuna a express, sun dai takura ma kekunan, mun sani. Yau a'a, an daɗe ana yin haka, yau kuma sai abin ya ƙazanta har aka kashe wasu mutane. Sakamakon haka kaga 'yan Keke NAPEP sun zo sun kashe gurare. To al'amarin dai duka dai babu daɗi, kuma mu ba za mu ce wani ya je ya yi ya ɗauki hukunci a hannun shi ba, saboda komai yana hannun gwamnati. Ya kamata gwamnati ta duba, ana yawan yi ma 'yan Keke NAPEP abubuwa da yawa a cikin jihar Kaduna, kuma ba abin da ake ɗauka. Kuma ya muna kira ga gwamnati, mu ba za mu iya ɗauka doka a hannunmu ba, saboda da dukiyoyinmu da rayukanmu suna hannun gwamnati. Muna kira da gwamnati ta duba wannan al'amari.
Sunana Usman Adam, wanda aka fi sani da Ɗan Khalifa. Mukamina ni matasa sun naɗa ni a shugaban matasa na kan bypass na 'yan NAPEP, na matasa na 'yan kan bypass. To abin da ya faru, gaskiya gaskiya ana take mu a kan titin nan, ana ci mana zarafi sosai fiye da yadda kake tunani. Muna tafiya, ya kamata a ce muna tsoron 'yan ta'adda ne waɗanda za su cutar da mu, amma wai 'yan sanda muke tsoro. An sa mana harajin tiket muna siya, amma in ka je checkpoint na 'yan sanda dole ka bada wani abu sannan za a bari ka wuce, sai ka bada wani abu sannan za a bari ka wuce. Abin da ya faru shine kan gadon Nasarawa a nan suke zaune suke tare 'yan kekuna. In ka zo za ka bada kuɗi sannan sai ka wuce. Dan kekenmu ya zo wucewa akan labule sun tare shi bai tsaya ba, shine suka harbe shi.
Sunana Aliyu, aikin Keke NAPEP nake. To domin Allah, wani bawan Allah ne a cikin direbobinmu ya sa labule, to sai suka tare shi, suka ga bai tsaya ba, saboda sai suka kama shi za su dole ne sai su raba shi da wani abu, kuma shi ya ce fitowar shi kenan. To sai ya gudu, yana cikin gudun da suka bi shi a wajen gangaren Nasarawa kafin a ƙarasa Flour Mill. Suna riske shi a wuraren, suka ɗan je samu matsala tsakanin su, wani daga cikin sai ciro bindiga ya harbe shi. Wannan haka yake, ai ba ɓoyayye ba ne, mutanen gari ma shaida ne, ko ba haka ba? Za ka ɗau fasinja kana tafiya za a tare ka, suna ciki za ka cire ka bada, ko ba tambayar ka ba, wai gaban su za ka bada. Wannan abu ba wai bakon abu ba ne ba, sabon abu ne, ko ba haka ba? Mu domin Allah gwamnati tana dai ganin abubuwan da ke faruwa, mu ma 'yan ƙasa ne, ko muna zaɓe, muna abubuwa, duk wani abin da ya kamata, har tax muna biya, ko ba haka ba? Ya kamata a ce su duba mu domin Allah a mana adalci, shine kawai.
Daga bisani jami'an 'yan sanda sun ziyarci gurin tare da harba hayaki mai sa hawaye. A lokaci guda kuma suka yi ƙoƙarin tarwatsa su da ƙoƙarin kuma buɗe titin motocin don mutane su dinga wucewa. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kaduna, ASP Mansur Hassan, ya ce yana sane da labarin amma zai sake kiranmu daga baya don tabbatar mana da cikakken rahoton. Har zuwa kammala wannan rahoton ba mu iya samun Mansur Hassan a waya ba. Daga jihar Kaduna, Sha'abu Abdullahi, Demokuraɗiyya TV.